Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. A wannan karatu ya taso ne tun daga zalika yawm majmu'un lahu nas wa zalika yawm mashhur. Aka zo minhum shaqiyyun wa sa'id. Aka faɗi shaqiyyu, aka faɗi nasu. Yanzu an komo su su'ada wa Allah sa da mu a ciki. Wa ammal ladzina sa'idu, amma waɗanda Allah ya kaddara musu rabon duniya da lahira, wato masu sa'ada kenan. Fa fil jannati, su kama cikin aljanna za a sa su. Za a sa cikin aljanna khalidina fiha, kuma za su dawwama cikin aljannar. Ma damati samawati wal ardu, dawwama da za su yi, za su yi dawwama ne cikin aljanna kamar yadda dawwama sama da ƙasa take. Kamar irin yadda muka fassara fa amma wa amma shaqufa fin neri ɗin nan. Illa ma sha'a rabbuk, da aka ce za su dawwama matukan sama da ƙasa tana dawwame sai dai abin da Allah ya so. A wancan mun yi magana cewa malamai sun yi maganganu iri-iri, wato domin akwai yawma tubaddalu ardu ghayra ardi was samawat, akwai sammai irin na duniya, akwai kasai irin na duniya. To na saman duniya da ƙasan duniya su muka sani, in an je lahira za a canja su. A yawma naɗi sama a kaɗai sijilli lil kitabi, kuma za a naɗe sama, was samawat madwiyatun bi yaminihi. To in an kawo sammai na lahira, an kawo wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha, an ajiye ƙasa ta lahira, masu dawaman nan, to masu shiga aljanna za su dawama irin dawamar waɗannan sammai na lahira da ƙasai na lahira, domin su masu dawama ne har abada, ba irin na duniya ba. Abubuwa iri huɗu ne. Akwai abin da yake ba shi da farko ba shi da ƙarshe mai dawama, shine Allah. Akwai abin da yake ba shi da farko yana da ƙarshe, shine babun halitta. Halitta lokacin da babu ita ɗin nan, to wannan babu ɗin nan ba shi da farko. Daga ran da aka so mu halitta to yayi ƙarshe kenan shi wannan babu, tunda an samar da halitta. Akwai kuma abin da yake da farko yake da ƙarshe, shine zaman mu na duniya. Zaman mu na duniya yana da farko yana da ƙarshe. Akwai kuma abin da yake da farko ba shi da ƙarshe, shine zaman lahira. Zaman lahira dai yana da farko ba shi da ƙarshe. Allah ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Rashin mu, mu babu mu ɗin nan ba shi da farko, amma da aka yi mu sai aka yi samu ƙarshensa, ƙarshen babu mu. To duniya tana da farko tana da ƙarshe, amma zaman lahira yana da farko ba shi da ƙarshe. Ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. To da aka ce illa ma sha'a rabbuka ɗin nan, sai ƴan aljanna suka ji tsoro, suka ji a sai dai abin da Allah ya so, wato wata ran kenan za a fita. A ai kyautan aljanna ata'an baiwa ne ghaira majzuzin, wanda baya yankewa, na har abada ne. Illa ma sha'a rabbuka nan da aka faɗi, wato akwai fassara guda biyu. Illa ma sha'a rabbuk, akwai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir arrahman. Wato ƴan aljanna akwai masu zama cikin aljanna, kullum ka je aljanna zaka same su cikin aljannar. Akwai waɗansu kuma in ka je aljannan ba za ka same su ba, suna ina, sun tafi wajen Allah.
Illa ma sha rabbuka kenan. Sun shiga aljanna amma yanzu ba sa cikin aljanna, sun tafi wajen Allah inda malikin muqtadir ar-rahman. Kuma akwai wanda suke shiga aljanna su din ba da shi aka fara ba, sun fara shiga wuta ne, aka yi musu azaba, aka wanke su, aka mai da su aljanna. Akwai wanda suka fara da suka zama ashabul arafi, daga arafi ne za a kai su aljanna. To su ne aka ce illa ma sha rabbuk ada'an ghayra majzuz, baiwa ne na Allah wanda ba yanke su.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. يا رسول الله, da dukkan mai jin wannan magana kar ka yi shakka, duk wanda bai bauta wa Allah ba ya bauta wani abu to ya halaka. Waɗannan kafiran naka da suke cewa suna kan addinin Annabi Ibrahimu, ƙarya suke, su dai suna tsafi irin yadda iyayensu da kakanninsu suke tsafi. Kar ka yi shakka, su batattu ne, tsafi suke bi. Fala ta kufi miratin ma ya'budu haula'i ma ya'buduna, babu abin da suke bautawa illa kama ya'budu aba'uhum min qablu, sai dai abin da iyayensu da kakanninsu suke bautawa na tsafi. Wa inna mulam wafuhum nasibahum, da sannu za mu cika musu ladansu, ladan yadda za mu cikawa mai bautan Allah ladansa na shiga aljanna sa'idu kenan, haka za mu shiga cika waɗannan aikinsu na shakawa ɗin nan shaku kenan. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da wafuhum za mu cika musu nasibahum rabansu ghaira manqusin, ba za mu rage musu ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. Ina mai musulunta mace ce ku ce ta yi haka da hannunta, tana jin Hausa? Mata wani ya yi mata turanci. Ta ce la ilaha illallah, ta faɗi, ta ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ta faɗa translation na wannan larabci, ta ce ta yarda tun daga zuciyarta har bakinta Allah shi kaɗai ne, shi yayi komai, shi yayi kowa, shi ne mai komai mai kowa, shi kaɗai ne. Kuma ta ce ta yarda manzon Allah Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya koshi da wannan addini. Ta ce kuma ta yarda Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, yadda Allah shi ke kera jinjiri a cikin uwar kowane mutumin da aka haifa, kowane mutum ba ubansa da yake kera shi a cikin uwarsa ba, a'a, wato Allah ne ke kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai. To haka Allah ya kera Annabi Isa alaihi salamu ya sa rai. Allah ba uban kowa ba ne, ubangijin kowa ne. Kuma ya taɓa mun mamaki fiye da wannan, yayi Adam ba uwa ba uba, yayi Hawwa tana da uba ba ta da uwa. Saboda haka sai yayi Isa shi kuma yana da uwa ba shi da uba, mu kuma yayi da uwa da uba. Ta yarda da wannan? Ta ji Hausa ne? Ta ji wannan Hausa? Ta ce ta yarda ko? To ki ce alhamdulillah kin zama musulma. Abinda dukkan musulmin duniya ɗan uwanta ne yau, kuma duk abin da ya zama dole akan musulmi yanzu ya zama dole akan ta. Za ta yi wanka ta so masalla, za a ga mata sallah biyar kullum. Irin wannan wanka idan ta kwanta da mijinta dole sai ta irin wannan wanka. Sai ta yi wannan irin wanka sannan ta yi sallah. Ko akwai wani jini da yake zuwa wa mata, jinin haila, shi ma in ya zo ba za ta yi sallah ba sai ya yanke. Idan ya yanke sai ta wannan irin wanka sannan ta koma sallah. Kuma Allah ya ba ta dukiya ta yi zakka.
Ko ba za ta sha ruwa ba yanzu sai rana ta faɗi. Za ta yi niyya za mu yi wannan azumi da ita. Kuma irin jinin nan da na faɗa in ya zo kitab faqtulifa fi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. Ya rasulullah, da kafirai suke damun ka can farkon sura, Ubangiji yana gaya wa manzon Allah, yana ba shi haƙuri, a ba shi ɗaya, a ba ta ɗaya, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri da cewa fala'allaka tarikum ba'd ma yuhi ilayka aw da'iqun bihi sadruka an yaqulu la unzila alayka kanzun wa ja'a ma'ahu malak innama anta nazir wallahu ala kulli shay'in wakil am yaqulu naftari. To irin wannan maganganu Annabi Musa ma an gaya masa, littafinsa an yi khilafa a cikin littafin, ko maganar zuwan mala'ika, mun yi maganar zuwan mala'ika yadda mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahimu da Annabi Lutu, su kiran mala'ika a wajen mujrimi ba abun alheri ba ne mala'ika ya zo wajen mujrimi, sai dai wajen salihi. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Annabi Musa alaihi salam an bashi littafi, mabiyansa sun yi khilafa a cikin littafin, kamar yadda hadisi yake gaya mana, ikhtalafat al-yahudu ila 71 firqa wa ikhtalafat an-nasara ila 62 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 firqa. Wato Yahudawa sun kasu kashi 71, duk suna saba wa junansu. Nasara sun kasu cikin Injila kashi 72, duk suna saba wa junansu. Mu kuma al'umma kamun tashin duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ra'ayinmu ya kasu wajen kashi 73. Dukkan 73 ɗin nan kowanne sai ya sa son zuciya wanda zai ja masa wahalan wuta, sai dai kashi ɗaya ne za su zama Ahlus sunna. Saboda haka ne Allah yake ba Annabi haƙuri a nan, faqtulifa fi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum. Ba don Ubangiji ya riga ya rubuta kowane mutum sai lokacinsa yayi ya mutu ba, tashin kiyama sai lokaci yayi ai tashin kiyama ba, a laqudiya bainahum, ai da an musu hukunci tun lokacin da suke wannan saɓani, amma kowa sai kwanansa ya kare a halaka shi, duniya sai kwananta ya kare a ai tashin kiyama. Wa innahum lafi shakkin minhu murib. Sai suka zama suna cikin shakka, shakka mai jefa a cikin kokonto a cikin sha'anin attauran Annabi Musa alaihi salam.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa in kullan lama liwaffiyanahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Wato su kowa da kowa, fa amma allazina shaqu din da amma allazina sa'idu din, da manyan su da ƙananan su, wato shakawa iri biyu ce, sa'ada iri biyu ce. Kafirai gaba ɗaya su ne shaƙiyai wanda za su dawo cikin wuta. Musulmi wanda suke aikata laifi ba su tuba ba, su je lahira a sa su a wuta su fito, su ne waɗanda suke masu shakawa ‘yar kaɗan, akwai imani a zuciyarsu, miyagun aiki za su kai su wuta. Ko haka kuma su ada'u ɗin, akwai wanda suke da farko ma a fara da aljannan kuma har abada cikin aljanna, akwai wanda za a fara da wahala a karasa da aljanna, Allah ya kiyaye mu wahala. To kowanne dai Allah ya ce li yuwaffiyanna rabbuka amaran, kowa Allah zai biya shi aikin da ya aikata a duniya. Lamar yuwaffiyanna rabbuka amaran innahu, shi Allah bima ya'malu khabir, khabirun yana sane bima ya'maluna, da abin da kowa yake aikatawa.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala targhaw innahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ya yi ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Yana ce wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum. To yana gaya wa Annabi ka tsaya daidai akan hanyar Allah, kai ne shugaban bayin Allah, shugaban masana hanyar Allah, ka tsaya daidai akan hanyar Allah. Hanyar Allah ga ta nan, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shimfida hanyarsa, yana kan hanyar duk mai neman sa, inna rabbi ala siratin mustaqim. Mai neman Allah duka ya bi hanyar Annabi, ga ta nan buɗe kullum. Ya Rasulullahi, ka tsaya daidai akan wannan hanya taka, hanyar Allah kenan, siratal ladzina an'amta alaihim, wato siratillahi allazi la ma fis samawati wa fil ardi, ala ila allahi tasirul umur. Wannan ita ce hanya. Manzo Allah ya ce shayyabatni suratu Hudin wa akhawatuha. Yana cewa suratu Hudin, wannan sura mai cewa in tsaya daidai in yi istiqama da ni da mabiyana, ta sa ni na yi furfura. Annabi sallallahu alaihi wasallama shekarunsa 63 ɗin nan babu furfura a jikinsa, sai yar kaɗan.
In za a tsinta a samu yar kaɗan kamar ƙwaya 10 kaɗan. To ya ce wa'annan ƴan ƙwaya 10 kaɗan ɗin nan da aka samu, wato saboda firgitan umurnin suratu Hudin da Allah ya ce masa ya bi hanya daidai da shi da wanda suke bin sa. Yace ba nasa ne yake damunsa ba, na mabiya ɗin ne, su ma su bi shi daidai ɗin. Hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To man ittaba'ani ɗin nan su ne wahala. Saboda haka Allah yana kiran mu, mu zo mu bi annabi daidai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Shi annabi kam yana kan hanya Allah daidai. Ana kiran mu ne mu zo mu bi shi, mu bi hanyar annabi din sallallahu alaihi wasallama, hanyar mutanen da Allah ya musu ni'ima minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Shayyabanni suratu Hudin wa akhawatuha din kenan, ma'anansa kenan. Kama umirta wa man taba ma'aka, da kai da duk musulmin da suka tuba. Dama kullun an kira kafirai su musulunta, Allah ta'budu illa Allah, sai kuma wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Bayan kun musulunta ku zo ku riƙe istighfari da tuba wa Allah. To da kai da waɗanda suka tuba suke istighfari suke bin ka duka, to ku bi hanyar Allah daidai, hanyar istiqama. Wato nan akwai istiqama ta shari'a, ita ce bin amru da nahyu. Abinda Allah ce ka yi, ka yi. Abinda Allah ce ka bari, ka bari. Wa ma atikum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu. Shine bin istiqaman hanyar Allah daidai. Abinda ka kasa kuma ga tuba nan, kai ta tuba. Amma in a wajen su ahlul ma'rifati ne, masu ɗaukan hanya zuwa ga Allah direct, domin akwai ud'u ila rabbika, akwai ud'u ila sabili rabbika. Ud'u ila sabili rabbika bin istiqama irin wannan hanya, ud'u ila rabbika kuma bin hanya neman Allah gaba ɗaya, ba wai maganan aljanna ake yi ba, Allah ake nema. To nan kuma sai su fara sa kafar su, suna da masauki guda tara a cikin wannan hanya na neman Allah din, inda za su fara sauka a tauba. Hanya a masauki na biyu istiqama din shine masauki na biyu, sannan sai taqwa. To an gama da maqamul islam kenan na farko. Daga nan sai a koma as-sidqu, daga nan sai ikhlasu, sai dumaninatu. To an gama da maqamul imani kenan, an yanke zango shida. Sannan sai a koma zango na ƙarshe shine ihsan, wato sai a soma da muraqaba, daga muraqaba sai mushahada, daga mushahada sai ma'arifa, wato hanyar neman hanyar bayin Allah kenan, wannan istiqama ta wajen ahlul ma'rifati kenan. Wa man ta'aba maka wala tadghaw, kada ku yi dagawa. Wato dagawa shine ƙetare iyaka, shine dage, mutum ya ƙetare iyaka shine dage. Wala tadghaw, innahu, shi Allah yana tare da ku fa, innahu bima ta'maluna basir, yana kallon ku, ku bi hanyar sa daidai, yana kallon ku, kada ku yi dagawa.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Wancan wastaqim kama umirta an kira annabi shi kadai, amma mu ake nufi, domin shi mustaqimi ne, shi ma shine ma siratul lahi mustaqim din annabi din. To nan ma ana so a gaya mana kada mu karkata mu bi azzalumai. To saboda darajar manzon Allah da girman fadarsa, Allah bai ce wala tarkan ba, kamar yadda ya faɗa wastaqim. Can ma wastaqimu ne, nan ko wala tarkanu ne, amru da nahyu din. To amma saboda darajarsa ba za a ce a nan wala tarkan ila allazina zalamu fatamassaka naru ba, ya wuce haka sallallahu alaihi wasallam. Sai aka yi magana da mu a can a cikin fadarsa, nan ko sai aka ware mu aka gaya mana mu mu kadai. Wala tarkanu ya ku mabiyan annabi wa man taba ma aka din kenan. Wala tarkanu, kada ku karkata, ila allazina zalamu, zuwa ga azzalumai, fatamassakumun naru. Su azzalumai sun riga sun zama wuta, kowa ya karkata zuwa gare su, to wutan su za ta shafe shi, za ta shafe shi. Kada ku karkata zuwa ga azzalumai, balle wutar su ta shafe ku. Fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya. Sannan idan kun karkata zuwa gare su, wutar ta shafe ku, ba wanda zai ba ku da waɗansu masoya wanda za su raba ku da wannan wuta in ba Allah ba. Summa la tunsarun, ko ba ku da malakum min duna min waliyin wala nasirin kenan, ba ku da wanda za su taimake ku, ba ku da wasu masoya wanda za su hana muku shigan wannan wuta wanda kuka karkata zuwa ga azzalumai ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman kana aw mazluma, ansuru idza kana mazluman ya rasulullah, kaifa ansuru idza kana zaliman? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki dan uwanka ko ana zaluntarsa ko yana zalunci. Sahabbai suka ce ya rasulullahi, za mu iya taimakon dan uwanmu In ana zaluntarsa, ya za mu taimake shi kuma yana zalunci? Ku kame hannunsa ku hana masa zalunci din. Saboda haka zalunci ba kyau, mutane su nisanci zalunci, wanda yake babban zalunci inna shirka la zulmun azim. Kafirci shine babban zalunci. Karamin zalunci kuma shine zalunci ka zalunci kanka tsakaninka da Allah. Abinda Allah ya ce ka yi baka yi ba, abinda ya ce ka bari baka bari ba, ka zalunci kanka. Akwai zalunci ko wanda yafi wannan, shine ka zalunci bayin Allah, domin Allah yana yafe nasa da yake shi ghaniyun anil alamin ne. Amma in ka zalunci bayin Allah, to su fa sai an hada da su, sai an hada da sun yafe maka sannan ka samu sauƙi. In ba hada sun yafe ba, to ba za ka samu sauƙi ba. Sai dai in Allah ya dube ka da wani lutufi ya biya su a cikin falalarsa ya sallame ka. Sai dai irin abin da ba za ka iya neman gafararsa ba. Akwai abin da mutum zai wa mutum ba zai iya neman gafararsa ciki ba. Misalin kamar mutane masu fajirci, wani ya yi lalata da matar wani, daga ba sai Allah ya jefa masa imani ya gane abin ba kyau, to ba dama ya gaya masa na tuba wa Allah, kai ma ya kamata in tuba maka saboda na yi kaza kaza da iyalinka, ba zai faɗi wannan ba. To irin wannan yadda zai yi, sai ya zo ya gaya masa ya ce wane, mun daɗe muna tare, ka san sha'anin zaman duniya, ni dai duk abin da kai mini tun da muke tare da kai na shaidawa Allah na yafe maka, ni kuma ina so kai ma kai haka, duk abin da na yi maka ka shaidawa Allah ka yafe mini, sai kai haka shikenan. To ka samu ka yi wa kanka rufin asiri. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Wannan aya ta sauka ne kusan sallar la'asar, tsakanin azhar da la'asar. Wani sahabi ana kiransa Abul Yasar mai sayar da dabino, balan sare. Yana sayar da dabino sai ya gama kyakkyawa sai ta faɗa masa a zuciya. Ina sayar masa dabino sai ya ce mata, ina da wani dabino ya fi wannan kyau a ɗaki, ki zo in je in nuna miki. Sai ya ja hannunta suka shiga ɗaki, ya yi ta rungumanta, ya yi ta shafa duk abin da ake shafa na mata, amma dai bai shigar da zakarinsa cikin farjinta ba, amma ba abin da ba a yi ba saboda sha'awarta. Allah ya kiyaye bai sa zakarinsa cikin farjinta ba. Sai Allah ya jefa masa damuwan abin da ya aikata, sai ya je kukan abin wa Abubakar, ga abin da ya sami na rasa inda zan sa kaina. Abubakar ya ce ka je ka yi haƙuri, ka tuba wa Allah, ka rufa kanka asiri, kar ka ƙara gaya wa kowa, ka tuba wa Allah, ka rufa kanka asiri, kar ka gaya wa kowa. Sai ya je wajen Sayyidina Umaru cikin damuwa, ya gaya masa ka tuba wa Allah, kar ka gaya wa kowa, ka rufa kanka asiri. Abin ya dame shi. Sai ya isa wajen mai gida gaba ɗaya, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, yau ga abin da ya same ni, ba abin da ka sani ake da mata, ba abin da ban yi da matan nan ba, sai dai zakarina ne kawai bai shiga cikin farjinta ba, amma komai ake yi na mummuna ba abin da ban yi da ita ba, na damu na rasa yadda zan yi. Annabi ya ce dakata, sai Allah ya aiko. Shikenan ana nan sai aka yi sallar la'asar aka gama. Da aka yi sallar la'asar aka gama sai manzo Allah ya ce ina mai tambayan nan? Yace gani ya Rasulullah. Ce da mu kai sallar la'asar yanzu? Yace eh, da ku muka sallar. Sai ce shikenan Allah ya maka gafara. Allah ya ce aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli. Ya kai musulmi, a so duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam awwal muslimina. Aqimis salata, ka tsaye da sallah tarafayn nahari, gefe rana guda biyu, wato sallar safe kenan da azahar da la'asar, su ne gefen wuni guda biyu, wato tsakanin azahar da la'asar, tsakanin sallar safe da sallar azahar ana samun awa 8, wato nahara ma'ashan, kamar yadda ake samun tsakanin isha'i da asubahi awa 8 saboda laila libasan. To ku tsayi da sallah gefen wuni guda biyu, su ne sallar safe, gefe na ɗaya na ta yamma kuma azahar da la'asar. A ɗarfayin naheri wa zulafan minan laili, da kuma sa'o'i na kusa da faɗuwar rana, to su ne sallan magariba da isha'i. To nan an ambaci sallolin duk guda biyar a nan kenan, ya dace da hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum yana da ruwa a ƙofar gidansa, kullum yana fita yana wanka sau biyar, aw yabqa ma daranihi shay, suka ce la yabqa ya rasulullah, ce fa zalikum salawatul khamsu yamhu Allah bihin al khadaya. Duk mai sallah biyar Allah yana gafarta masa zunubansa tun daga alwala kamun ya je sallah ma Allah ya masa gafara, ya sallar kuma cikin gafara. To wannan sai sahabin Da ya ji wannan sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ita wannan aya tana magana da mutumin nan shi kadai ko da mu duk gaba ɗaya? Sai annabi ya ce da kowane musulmi gaba ɗaya, kowane musulmi gaba ɗaya. To wannan aya tana daga cikin ayoyi a biyar a cikin Qur'ani wanda suke nunin khamsu ayoyi shida a cikin Qur'ani wanda suke nunin khamsu salawati. A nan cikin suratu Hudin an nuna sallah wakati biyar, kuma annabi yayi bayani kamar yadda ya zo a nan aqimis salata tarfayin nahari wa zulfan min al-layli, kuma ya zo a cikin suratul Isra aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi. Haka kuma cikin suratul Taha, haka kuma cikin suratul Rum, haka kuma cikin suratul Qaf, haka kuma cikin suratu Insan. Nan duk an nuna inda za a yi khamsu salawati, annabi kuma yayi bayani sallallahu alaihi wasallam. Innal hasanati, kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da munanan ayyuka. In ka aikata aiki mai kyau sai Allah ya shafe maka mummunan aiki wanda kyakkyawan aikin ya tarar din. Kamar yin hadisin Abu Zarrin ke Abu, in ka aikata mummunan aiki ka aikata kyakkyawan aiki tamhuha, ta shafe mummunan aiki din. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikri lizakirin. Wa'annan abubuwan da aka karanta tun daga kissan annabi Nuhu da tufanansa, da kissan annabi Hudu da halakar kafiransa da iska, da kissan Annabi Salihu da halakar da kafiransa, da kissan Annabi Ludu da halakar da kafiransa, da kissan Annabi Shu'aibu da halakar da kafiransa, da wannan kissa da aka tabo ta Annabi Musa, ta isa wato wa'azi ga dukkan wanda zai wa'azantu. Ba abin da aka rage wanda ba faɗa ba cikin wannan kissoshi, hakika ya ishi mai wa'azantuwa wa'azantuwa.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ya Rasulullah, kai haƙuri. Da ba na ce maka can farkon sura illal ladzina sabaru wa amilus salihati, kai ne shugaban masu haƙuri, kai ne shugaban masu aikata kyakkyawan aiki. Wasbir, kai haƙuri ya Rasulullah. Kamar yadda wasbir kama sabara ulul azmi na rusuli, kamar yadda waɗannan manzanni da muka karanta maka kissoshin su kai haƙuri, kai ma kai haƙuri. Wasbir, kai haƙuri ya Rasulullah. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta ladan masu kyautata aiki, wanda suke bin hanyar Allah daidai, suna aikata kyakkyawan aiki, suna yin haƙuri. Illal ladzina sabaru wa amilus salihati, ga haƙuri ga aiki mai kyau, to wanda ya zama duka ya zama muhsini kenan. Ya Allah zai kai shi matsayin anta abudallahi ka annaka tarahu. Sannan Ubangiji ba zai tozartar da ladan sa ba mai kyautawa din. Masu kyauta Allah ba zai tozartar da ladan masu kyautawa ba. La la ajra man ahsana amala.
فلولا كان من القرون من قبلكم ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Ubangiji yana cewa me ya hana a cikin dukkan waɗannan ƙurunu da aka ambata ɗin nan, na Nuhu ɗin da na Hudu ɗin da na Salihu ɗin da na Lutu ɗin da na Shu'aibu ɗin da na Musa ɗin, me zai hana lokacin da za a aikata miyagun ayyuka a samu waɗansu mutane su kai wannan abu bai kamata ba, kai wannan abu bai kamata, su su hana? Laula yanhum rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim lisma akli musut. Me yasa ko yaushe aka ta za a aikata mummuna ba za a samu mutane wanda za su kai bai kamata ba, kai bai kamata ba, su hana? Daga cikin mutan da, wanjin mutan da, idan an samu dattijo malami mutumin kirki mai kamanta gaskiya sai ta ai su ai sauran mutan da ne, sauran mutan da ne. Laula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin, wanda suke wanjin mutan da, wanjin mutan da wanda suke sauran alheri a zuciyarsu, me yana ba a samu irin su sun hana munanan aiki ba? Wato amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar sifa ce ta mutanen mu, mu munkar wa ulaika hum muflihun wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Wato lalle ne idan an ga munanan aiki ana yi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga mummunan aiki ana yi, to in yana da ikon hanawa ya hana da hannunsa. In yaro ne naka kai masa duka, kakka ji masa ciwo. In matarka ce, in bawanka ne, in wani mai jin magana ka ne, in ku abun ba za ka iya duka ba, ba ka iya hanawa da hannu, wannan sai hukuma kenan. To sai ka hana da baki. Yadda mu alhamdulillah Najeriya muna da wannan matsayi, mu Najeriya. Najeriya kowane mutum yana da dama ya kafa wa'azi, ya wa'azinsa. In wa'azin mai kyau ne ma masana wa'azi mai kyau sun ji, in wa'azin mummuna ne ma masana wa'azi mai kyau sun san mummuna ne, amma su wanda ba sani ba, ba sani ba, kowa da dama ya faɗi wa'azinsa. To wannan idan baka iya hanawa da hannu ba, to ka hana da baki, ka faɗa yadda muke faɗi yanzu ɗin nan, ka hana. Idan ba za ka iya ba, in ka hana ɗin nan ma za a kashe ka. Don akwai wata ƙasa yanzu in kai wa'azi ka faɗi wani abu, ba za a barka ka rayu ba, kashe ka za a yi. Akwai ƙasashen ma na musulmi ne wani wuri, da farko tukun baka da izo kai wa'azi sai kana da famil nasu, ko famil nasu din za su rubuta abubuwan da ba za ka faɗa ba a cikin famil din. In ka kuskura ka faɗi wani abu daga ciki, to za ka mutu, za a daina ganin ka, ba za a ganka ba. To kaga nan shikenan sai ka ɓoye a zuciya, shine kin abin a zuciya, ba zalika azaful imani, wata ƙarshen imani kan illa man ukriha wa qalbu mutma'innun bil iman. To wannan shine matsayin malamai kenan wanda suke da rauni. In mutum ba zai iya faɗa ba, in ya faɗa za a halakar da shi, to sai ya ki abin da zuciyarsa. Wannan shine mafi rauni a cikin imani. Falaula kana min quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Sai dai kaɗan daga cikin waɗanda muka tseratar ɗin ai suna yi wa'azi. In Nuhu ya yi wa'azi, mabiya Nuhu ma za su yi. Haka Hudu in ya yi wa'azi, mabiyansa ma za su yi. Ko da yake fa ma amana ma'ahu illa qalil, kowanne abin da aka samu a cikin ƴan kaɗan ne, illa qalilan mimman anjayna minhum, sai kaɗan daga cikin waɗanda muka tseratar da su ɗin. Illa qalilan mimman anjayna minhum, illa qalilan mimman anjayna minhum. Wa'azin kenan, mutum zai yi wa'azi gwargwadon gejin iliminsa. Idan ka iya Fatiha, ka ji wani na ɓata Fatiha, ka gyara masa. In ka iya alwala, ka ga wani bai iya ba, ka gyara masa. Amma kada ka faɗa matsayin malamai ka ce kai mai wa'azi ne, zaka buɗe kai wa'azi cikin musulunci, baka san musuluncin ba. To wannan Allah ya hana. Allah yana cewa la taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani ba, kar ka sa kanka ciki. Duk abin da baka sani ba, kar ka sa kanka ciki. Saboda haka kowa ya tsaya gwargwadon yadda ya iya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Abin da baku sani ba, ku tambayi masana su gaya muku. Illa qalilan mimman anjayna min wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi. Allazina zalamu kaɗan sun musulunta, amma yawancin jama'a sun bi ma utrifu fihi, jiyar da su daɗi da aka yi da dukiyoyinsu da mulkinsu, suka bi, suka ƙi bin maganan manzanni, su kan suka halaka. Wattaba allazina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Saboda haka ne suka zama miyagun mutane, aka halakar da su.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Dangane da wannan amru bil ma'ruf nahyu anil munkar, rannan na nuna muku wani alqur'ani wanda kafirai suka sa cikin takalmi, gashi. Yau ma zan nana ta nuna muku shi, gashi alqur'ani ne suka sa shi dunduniyar takalmi, takalmin ya ƙone, aka ga qur'anin aka gano shi, shi bai ƙone ba, gashi. Ko muka nemi rannan wanda ya san irin wannan takalmi don Allah ya gaya mana, saboda mu faɗa wa jama'a musulmi su kiyaye. To sai yau aka samu wani mutum ya ce ya taɓa ganin wata ɗaliba ta kai gyaran takalmi, wajen gyaran takalmi sai aka samu Ƙur'ani irin wannan. Ya ce takalmin daga Itila ake yin sa, sunansa Jagwa. Takalmin daga Itila ake yin sa, sunansa Jagwa, sunansa Jagwa, sunansa. A bincika, to wajibi ne ga musulmi duk takalmin da ya fito Itila kenan kar ya saya. Wajibi ne ga musulmi dukkan takalmi da ya fito daga Itile to kar a saya. Kuma a riƙa bincike, in an samu irin Jagwa ɗin, a yi ƙoƙari a jure asara, a farke a gani, in an ga Ƙur'ani shikenan a kiyaye. Ga kuma wani wando, shi kuma daga Koriya aka kawo shi, wando ne daga Koriya, yana rubuce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk jikinsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah da manyan maki gashi. To jama'a musulmi a mai da hankali.
A mai da hankali, kowa zai sai wani yanki ko wata riga ko atamfa ko wani abu ya gane. Idan na cikin ƙasar nan ne za mu iya ƙaran kamfanin, in ko na ƙasar waje ne sai da mu faɗa irin wannan a kiyaye, a nisanci kayansu, a yi nisa da sayan kayansu. Saboda shine daga cikin amru bil ma'rufi nahyu anil munkari din kenan. Falawla kana min quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Duk waɗannan wanda Ubangiji ya halakar da su, Allah bai halakar da su kawai ba su yi komai ba ya halakar da su da zalunci, Allah bai yi haka ba. Allah ba zai halakar da wata alƙarya ba kawai bi zulmin wa ahluha muslihuna, alhali mutanen garin masu gyara ne. Bai ce salihuna a nan ba, sai ce muslihuna. To dole kenan a samu mutane in sun gyaru su ma su gyara mutane. Ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wato su zama suna gyaran mutane. Allah bai halakar da mutanen wani gari matuƙar garin akwai masu gyara a cikin garin, masu gyara ɓanna. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ubangiji duk abin da yake faruwa ɗin nan a cikin saninsa yake. Akwai magana a cikin Ƙur'ani iri biyu ce. Akwai magana da ake kiranta bisaɗul mashi'a, akwai bisaɗul hikima. Wannan bisaɗul mashi'a ne a nan, cewa walau sha'a rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama tun daga Adam har ƙarshen zamani da ba a yi kafiri ba, duk gaba ɗaya sai mu zama musulmi, ba wani wa'azi ba komai, kamar mala'iku. Da haka Allah in ya ga dama da haka za a yi, la ja'ala nasa ummatan wahida, amma bai ga daman yin haka ba. Wala yazaluna, mutane ba za su gushe ba, mukhtalifina, suna masu saɓani da junansu. Kafircin ma iri-iri ne. Akwai kafiran da suka ce Allah ma ba su da shi, akwai wanda suka ce a suna da su da yawa, akwai wanda suka ce suna da su amma guda uku ne, akwai wanda suka ce suna da su amma guda biyu ne, akwai wanda mu muka ce ba wani Allah sai Allah shi kadai. To da muka faɗi haka din ma a cikin mun ma sai aka samu firak firak iri iri. Mun yadda da Allah, mun yadda da Annabi, mun yadda da Qur'ani, amma sai aka samu bambancin yadda su waɗancan suka su kashi 71, Yahudawa kenan, Nasara kashi 72, mu ɗin ma sai muka kasu kashi 73, tare da kuma Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, kiblar mu ɗaya, watan Ramadanan mu ɗaya, wurin hajin mu ɗaya, amma ra'ayoyin mu ya saba. Wala yazal mukhtalifina illa man rahima rabbuka, sai dai wanda Allah Ubangijinka ya ji kansa ya nuna masa hanya madaidaiciya ya biyar da shi wannan hanyar. Mai karɓar wazifa ya zo. Ina mai karɓar wazifa? Ɗariƙar Tijjaniya in za a shiga akwai sharaɗi, in mutum ya shiga ba fita, saboda wa afu bil ahdi innal ahda kana mas'ula wal yufu nuzurahum. Na biyu, ba a Tijjaniya da wata ɗariƙa, duk ɗariƙun waliyai suna da kyau, amma ba a Tijjaniya da wata ɗariƙa, yadda ba a da kindirmo da miya kwano ɗaya. Na uku, ba a ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Mutum ya zama almajirin Shehu Tijjani kamar wanda ya zama ɗan sarkin waliyai ne, ba dama kuma ya ɗauki ƙoƙo yana bara gidajen masu kuɗi. Kuma sallah cikin jama'a in ka samu jama'a, kula da sallah, kulawa da iyaye a yi musu biyayya, sannan jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Za ka iya? Ka yarda? Na baka daga Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, ka je a nuna maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wasu kurizma rabbika bukratan wa asila. Wala yazalu mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba, kafircin ma iri iri, musuluncin din ma iri iri, kowa da ra'ayinsa, haka Allah yayi mashi'arsa kenan, nan bisadul mashi'ati kenan. Amma bisadul hikima, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljan don komi ba, don dai don su bauta. Yadda Allah ya nufa a cikin mashi'arsa, duk yadda kaga ake tafiya to haka Allah ya so. Wa amruhu yughayiru al-irada iz amma amru ta'atin ibada.
Umarnin Allah daban, shine shari'arsa, nufinsa kuma daban. Yadda kake ganin ake ciki din haka nufinsa yake, ba abin da zai canja. Idan mai gida ya ce a yi kaza ba a yi ba, ko ya ce a bari ba a bari ba, ko gwamnati ta ce a yi kaza ba a yi ba, ko ta ce a bari ba a bari ba, to abin ya same su a dole ne. Amma shi Allah ba haka ba ne, duk abin da ka gani ana yin na haka ya ga dama. Wala yazal mukhtalifina illa man rahima rabbuk, sai dai wanda Allah Ubangijinka ya ji kansa ya bashi gaskiya, ya bashi ikon bin gaskiya din. Illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum, haka ya ga dama, saboda sabawan ne ma ya halicce su. Da dukkan mu gabake ɗaya mun zama maza ba mata, ba mu saba cikin halitta ba, da ba za a samu karuwa ba. Da dukkan musulmi aka yi ba kafirai, to da hikimomi ba su fito ba ke, wasu sunayen Allah ba za su samu wurin aiki ba. Haka dai haka Allah ya halicce mu da wannan yadda ka gani na haka Allah ya so. Walizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Kalmar Ubangijinka ta riga ta tabbata ya Rasulullah, dama ya ga maka fariqun fil jannati fariqun fis sa'ir, haula ila janna fala ubali, haula ila nar fala ubali. Allah ce ya halicci mutanensa ne gaba ɗaya, nuna ce wannan zan sa aljanna ba ruwana, mutane na ne aljanna ta ce, wannan kuma zan sa wuta ba ruwana, mutane na ne wuta ta ce. To daga nan sai aka nuna basarake ma baya so a ce dan me, balle Allah da kansa. Ko da yake ya kare ya ce la salamu ma fa'alu, sai ya kawo shari'a kai ya ce ba zai yi ba, to shikenan ya kama kansa, da ba ku haka aka nufa. Ka bari ba zan bari ba, to ya kama kansa, dama ku haka aka nufa. Kai na yi, ka bari na bari, to shikenan ya ba kansa alheri, dama ku haka aka nufa. To haka abin yake. Wata markalatu rabbika ita ce kalmar la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi zan cika jahannama da shaidanu, wato aljannu kafirai, min aljinnati wan nasi, da kafiran mutane, ajma'ina gaba ɗayan su kafiran, amma ba gaba ɗayan annasi ba, wato al'amun urida bil khusus. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, min ɗin nan ta fidda sauran nasu wanda ba sa shiga wuta. Min aljinnati wan nasi ajma'in, kafiran mutane da kafiran aljannu zan cika wutata da su, dama na riga na faɗa maka wannan ya Rasulullah.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana ce a wannan aya muke fito da hujjar maulidi. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Allah yana gaya wa annabi duk kissoshin nan da na faɗa maka tun daga Nuhu da Hudu da Salihu har zuwa nan, ina faɗa maka ne don ka ji daɗi, ma yuqalu laka illa ma qad qila lil rusuli min qablika. Wato idan dai ana faɗa wa annabi labaran annabawa da al'ummatansu don ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta ya natsu, to mu mun fi bukatan a gaya mana labarin annabinmu don hankalinmu ya kwanta ya natsu. Duk mutumin da baka taɓa ganinsa ba sai ka ji kana son sa, to ka gamu da wanda yake son sa ne, wanda ya san shi ya baka labarinsa. Mun tashi hannun iyayenmu suna son annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ji suna ba da labarinsa mai kyau a hannun malamanmu, a hannun shehunanmu, saboda haka zuciyarmu tana taya da shi. Duk wanda aka kissanta maka kissarsa, ka ji kana son sa, ka gamu da masaninsa ne ya baka labarinsa. Muna jin daɗi gashi Allah ya girmama wannan mazauni namu da zuwan ɗan Shehu Ibrahim Kaula, Sheikh Muhammadu Nazir, tare da wasu manyan mutane sun sa mana albarka cikin wannan makaranta ta Shehu Ibrahim. Wannan majalisa makarantar Shehu Ibrahim ce, makarantarsa ce, sun zo makarantar babansu ne radiyallahu anhu, mu ba mu da komai ciki, makaranta ce ta Shehu. Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adak. Muna masa maraba, muna murna da zuwansa. Muna karanta maka labaran waɗannan annabawa ya Rasulullah. Wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli, na labarbarin annabawa, ma nusabbitu bi fu'adaka, abin da za mu natsar da zuciyarka ta tabbata ka ji daɗin isar da aika, ba kai kada aka yi wannan ba. Waja'aka fi hadhihi alhaqu, a cikin waɗannan labari, tilka min anba'il ghaibi nuhi ha ilaika, waɗannan labarai da aka karanta maka, haƙiƙa gaskiya ta zo maka cikin waɗannan labarai. Fi hadhihi, a cikin waɗannan labarai haƙiƙa gaskiya ta zo maka. Wato dukkan duniya ba littafi kamar Alƙur'ani. Duk littafin da za ka karanta za ka ji waruwiya, za ka ji kaulani, za ka ji taraddudun.
Zaka ji sahihun, zaka ji hasanun, zaka ji da'ifun, zaka ji mawdu'un, amma banda Qur'ani. Komi nasa gaskiya ne yadda yake hannun annabi a zamaninsa, haka yake a hannunmu yanzu a zamaninmu, ba abin da ya canja. Saboda haka dai duk wanda ya imani da Allah, wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, duk wanda ya imani da Allah tashin kiyama ba yadda za a yi dole sai ya yi imani da wannan alqur'ani, domin komi nasa gaskiya ne. Waja'aka fi hadhihi alhaq, haqiqa gaskiya ta zo maka fi hadhihi alqisas, a cikin wa'annan labarbari da aka baka, wa mau'izatun da wa'azi iri iri, wa zikra da wa'azi iri iri, wa mau'izatun wa zikra lil mu'minin, ya isan ma wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wato ga mu'minai wa'annan irin wa'azozi za su amfane su.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. كما يدعى النبي شعيب da yake cewa imalu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamuna, kai ma ya rasulullah haka zaka yi. Wa qul lil ladzina la yu'minuna, ga yawa kafiran Makka, allazina la yu'minuna, wanda suka ce ba za su yi imani da kai ba, suna ce wannan sihiri ne, wannan bokanci ne, wannan ƙarya ne, wannan suna gaya maka abin da zai ɓata maka rai. Ka gaya musu, ka gaya musu su zauna akan yadda suke zaune. Wa qul lil la yu'minuna i'malu ala makanatikum, ku zauna cikin halinku na kafirci, inna amilun, mu ma za mu zauna cikin halinmu na musulunci. Wantaziru, ku saurari abin da zai faru, inna muntazirun, mu ma muna sauraron abin da zai faru. Za mu gamu da ku ranar Badar, ku ga abin da zai faru. Allah zai kama mana mutum 70 daga cikin ku ya daure ya bamu, ya kashe mana katti guda 70, mu zuba a cikin tsohuwar rijiya, komai ya komo hannunmu.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Wato dukkan abubuwa komi ghaibus samawati, abin da yake fake a sama, wal ardi ko yake fake a ƙasa ko yake tsakanin su, duk labarin da muka baka nan, tilka minan ba'il ghaibi nuhiha ilayka ɗin nan, wannan labarai ghaibus samawati, gaibu na sama da na ƙasa duk na Allah ne gaba ɗaya. Wa ilai yurja al-amru kulluhu, wa dukkan lamari yana hannun Allah. Ma min dabbatin illa wa akhidhun bi nasiyatiha, komi yana hannun Allah, da kafircin da musuluncin da kin da yardar da shiga wutan Allah kiyaye da shiga aljannan, komi yana hannunsa shi Allah shi kadai. Wa ilai yurja al-amru kulluhu fa'budhu, kamar yadda kowane annabi ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu, ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayruhu, kai ne awwalul muslimina, awwalul mu'minina, awwalul abidina, fa'budhu wa tawakkal alayhi. Ka bauta Allah Ubangijinka shi kadai, wa tawakkal alayhi, ka dogara gare shi shi kadai. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ya Rasulullahi, kai haƙuri duk abin da kafirai suke maka, wa innahu la yuzinuka allazi yaqulun fa innahum la yukzibunak ولقد نعلم أنك يضيق صدرك ما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. Duk Allah yana sane, kai haƙuri ya Rasulullah. Wa yurja wala kullu fa'bud wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin. Allah Ubangijinka yana sane, ba mai mantuwa ba ne, ba mai barin amma ya amaluna abin da kafiran suke aikata maka ya Rasulullah. Allah ya sani kuma zai yi hukunci. A wannan shine ƙarshen wannan suratu Hudin. Za mu shiga wata sura mai ban mamaki. Wannan sura da muka karanta, suratu Hudin ɗin nan, kissoshin waɗannan annabawa da tarihinsu da aka karanta, muna kiran Amerika da Ingila da Faransa da sauran dukkan manyan duniya, kafiran yamma da kafiran gabar gabaki ɗaya, su samo mana wani mutum mai shekara 41 ko da biyu ko da uku, wanda bai taɓa zuwa makaranta bai iya rubutu ba, ya zo ya nemo fararen takardu da alƙalami ya miƙa wanda suka iya rubutu, ya riƙa gaya musu magana suna rubutawa, su rubuta wani abu wanda ya kama da wannan alƙur'ani mu gani. In ba su yi haka ba, to sun yi ƙarya, Annabi Muhammadu ya yi gaskiya, bai iya rubutu ba, Bai je karatu wurin wani malami ba, bai taɓa yin wani bakon malami ya karantar da shi ba. Shekararsa 40 a Makka ɗin nan, lokacin da aka aiko shi, an yi bincike duk Makkan ma ba wanda ya iya rubutu sai mutum 17, duk Makkan gaba ɗaya. Shi ko baya cikin wanda 17 ɗin, ko da ke Umaru na cikin masu rubutu. To a samo wanda yake zai kawo ya ba da shifta rubuta littafi mai kama da Ƙur'anin nan, domin kowane ilimi yana cikin wannan Alƙur'ani. Kowane a samu dukkan professors su zo su sa mutumin a gaba ya magana da su, kuma ya fi su dukkan su, kamar yadda Qur'ani mu ya fi ilimin kowane farfeso a duniya. Littafin nan namu na Qur'ani ya fi ilimin kowane farfeso na kowane fanni a duniya. Idan yana neman labari, ya nemi malamanmu masana su zo su yi masa bayani. An karantawa annabi labarin waɗannan annabawa. To yanzu kuma za a sa wata sura a gaba wanda su Yahudawan kansu suna rowan wannan sura, ita ce suratu Yusuf. Aka yi kissar annabi Yusufu da iyayensa da ƴan uwansa da zamansa na Misra, aka yi bayani filla-filla, wanda su Yahudawan ma wanda abin ya haifa suna rowan wannan kissa, ba su santa filla-filla ba sai a hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa mujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan alqur'ani. To wannan shine kissoshin waɗannan annabawa. Za mu shiga kissar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda shine babbar kissa a wurin Yahudawa, wanda su kissa ce ta kakanninsu suna rowanta, ba su santa ma yadda ya kamata ba, amma duk da haka dai suna rowanta. Ta tambaya su.
Alhaji Muhammadu Mai Biskit yana tambaya, shi yana da ciwon asma ne, kuma baya iya yin azumi, kowane lokaci yana shakan abin kamar sau 5 a wuni. Yayi zai da wannan watan azumin?
Wato hukuncin mutumin da yake da ciwon yunwa ko ciwon kishirwa ko an masa aiki a asibiti ba zai iya dadewa ba sai ya dan ci abinci, to waɗannan hukuncin azumin su ya faɗi a kansu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In mai ciwon da zai sha ya biya, ya sha ya biya, mai ciwon da in ya sha ba ya iya biya, azumi ya faɗi a kansa. In ya samu dama ya fansa da mudu, in bai samu dama.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.